Assalamu alaikum warahmatullahi wa da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku labaran ƙasar mu Niger da ƙasashen mu na AES. Sai muka gani kuma kai tsaye Baba Tchiani ya sabka a garin Bamako, capital kin ƙasar Mali, cikin lokaci mai mahimmanci na tafiyan AES. Sannan kuma Burkina Faso yau ranar 30 ga watan September na 2025, cikon shekara 3 cif da zuwan Kaftin Ibrahim Traore a Burkina Faso, da sauran labarai na ƙasar mu Niger. To kamar da yadda muka gani, yau ranar 30 ga wannan wata na September, General Dame, shugaban ƙasarmu na Niger, Baba Tchiani, ya kai ziyara kai tsaye, sai muka gani ya sabka a capital kin Mali, Bamako. Ziyara ce ta amuntaka, ziyara ce kuma ta aiki wanda General Tchiani ya kai, musamman ma a yanzu nan da ake shirye-shiryen abubuwa da yawa a AES. Mun gani an yi maganar zancen amma system na shari'a, har ma ƙasashen AES sun fita daga kotun babba na ƙasashen duniya. Sannan kuma shirye-shirye da ake na bankin bunƙasa arziki wanda har ake sa ran zai fara a watan Oktobar, watan Oktobar gobe ne. Sannan kuma da parliament na AES da za a kafa, da shirye-shirye da yawa wanda ana nan ana yi, har ma sojawan 5,000 kinnan na AES mun gani da lokacin minista namu na tsaron ƙasa General Modi ya kai musu ziyara ya ƙara diba aikin su. Ziyara ce mai matuƙar mahimmanci wurin tsaro da diplomasiya da bunƙasa arziki da ake yi a ƙasashen AES. Insha Allah za mu ji alherin wannan tafiya. Sannan kuma a Niger dai har yanzu sai muka gani cewa Prime Minister, abin alfahari namu na Niger, ya dawo daga ziyara da ya yi a ƙasar Amurka a garin New York, da ya halarci taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba taron nan ba kawai ya halarta, dole mu gane da cewa sati guda Prime Minister yana haɗuwa da mutane na bankuna da yawa da mutane na ƙasashe da yawa wanda za a ƙara ƙulla alaƙa tsakanin ƙasar mu ta Niger da ƙasashe kuma da ma wasu amma ƙungiyoyi na duniya gaba ɗaya. Kenan muna yi mu Prime Minister barka da dawowa gida tare da tawagar shi, Allah ya huta musu gajiya, ko muna yi musu godiya da suka je suka ɗaga kan Niger bisa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma da kullum muke fata representation ta Niger shine wannan kuma abu mai muhimmanci. Haka a Niger kuma zancen tsaro, mun gani kwanakin baya lokacin da aka cancanza jagorori, kwamandan kenan na wurare daban-daban na sojawa na Force Army kenan namu na Niger, har muka gani kuma yanzu gendarme da Garde Nationale a faɗin Niger. Mun gani wajejen Maraɗi, mun gani wajejen Tillabéri, mun gani yanzu a Tawa, gendarme da Garde Nationale su ma ana cancanza musu amma jagorori, kwamandan. Wannan yana da kyau mu gane na cewa abu ne wanda ya kamata mu jinjina ma hukumarmu na canji, canji a ci gaba da yin shi inda zai kawo gyara. To alhamdulillah, wanda suka huce muna yi musu godiya na ƙoƙarin aiki da za su yi, ko na fankin Force Army Nigerian ko kuma su gendarme ko kuma na Garde Nationale, kuma sababbin da suka zo muna yi musu fatan alheri ko muna yi musu addu'a Allah ya shirye zukatansu don su riƙe amana, tunda a yanzu tafiyar nan da ake, sojawanmu, portarkinmu, dukansu gaba ɗaya su ne katanganmu ta Niger wanda za su kare mu, tunda in babu tsaro babu ƙasa kenan. Insha Allah ko su wanda aka canza na zone de defense daban-daban ko kuma na gendarmerie ko na guard, insha Allah muna yi musu fatan alheri da fatan ƙarin nasara ga duka sojawanmu a cikin duka faɗin ƙasarmu ta Niger. A cikin gida kuma Niger mun gani wurin neman a gyara harkan bunƙasa arziki, an yi wani babban taro jiya ranar 29 ga wannan watan na September a Niamey, wanda ya haɗa amma ma'aikata manya na hukuma da ma ministrori da yawa da ofisoshi daban na harkan kasuwanci tare da secteur privé kenan, 'yan kasuwa masu saman kansu. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a tahiyan ƙasa, tunda kasuwanci shine yake tada ƙasa. To yanzu hukuma ta zamna tare da manya-manyan 'yan kasuwa a gani ya ne za a yi a sauƙaƙa musu ko sayo kaya ko kuma buɗe kamfanoni a cikin ƙasa ko kuma su riƙa sa hannun jarinsu ana bunƙasa arzikin ƙasa da 'yan Nijar, maimakon Nijar ta riƙa kiran investisseur na waje. To a nan kiran shi ne ga musamman ma 'yan kasuwa namu na Nijar. Wallahi kar ku ji tsoron sa kuɗinku a cikin bunƙasa arziki a Nijar. Babu kaman ka buɗe kamfani a cikin ƙasanka. Ya fi maka aika telam-telam da miliyarkan kuɗi kana hidda su ga Cote d'Ivoire, ga Benin, ga Nigeria, ga ina ne, ko kuma kana ɗaukan kuɗaɗe da yawa har kana zuwa China da Turkey da India da duk ma inda mutane kuke zuwa ku kawo kayayyakin ku.
In dai akwai daman ku buɗe kamfani a cikin ƙasar Nijar, to wallahi abu ne alheri gare ku, ga ƙasa, wanda ku kanku bayan wasu 'yan shekaru za ku ga da cewa decision ce kuka ɗauka mai matuƙar muhimmanci. Kuma muke kiran hukuma ta sauƙaƙa ma duk ɗan kasuwan da yake so ya buɗe kamfani ko ya buɗe wani kasuwanci, a sauƙaƙa musu hanya, a sauƙaƙa musu tax, a kama musu don industry mu na Niger ya tashi ya farfaɗo, Niger mu zamanto ƙasa ce industrial bi iznillah. Sai zancen Ibrahim Traore. Yau shekara 3 tab tab da zuwan Captain Ibrahim Traore a bisa kujerar mulkin Burkina Faso, 30 ga watan September shekara ta 2022 ga 30 yau da watan September shekara ta 2025, Captain Ibrahim Traore ya hito ya yi hiɗabi, ya gode ma 'yan ƙasan shi Burkina Faso na jimurcewa da suka yi kuma na ganewan tafiya da suka yi cikin gaugawa, sai suka kama ma hukumarsu. Ya ƙara bayanin cewa yanzu yaƙin da ya fi mahimmanci a tafiya da ake na wannan revolution shine yaƙi na media, tunda ya ce duka wani ta'addanci, duka wani corruption, duka wani ɓacewan ƙasa, yawanci ƙwaƙwalwar mutane ce ake wasa da ita. To dole ne kuma su kafa hanya inda za a samu a riƙa wayar da kan mutane, sensibilisation, kuma su riƙa ba da labari nasu na 'yan ƙasa, sannan kuma hamma su yi ma journalist da yawa da suke aiki a cikin ƙasansu ya zamanto mutane ne suna yin aiki don ƙasa, labari da suke badawa mai kawo ma ƙasa amfani ne. Ya ce kuma zancen yaƙin nan da aka kawo, ya ce insha Allah Burkina Faso lokaci zai zo nan ba da jimawa ba sai yaƙin nan duka na ta'addanci ya ƙare, sai sun yi zaman lafiya ce a Burkina Faso. Kuma zaman lafiya idan ya zo za su bunƙasa arziki. A takaitaccen wani hiɗabin shi da ya yi na godiya ga mutanen Burkina Faso, kan mata da cewa watan nan na September gaba ɗayan shi a Burkina Faso da kun bibi tashar su RTB ko kuma wasu su, sun yi shi ne wata guda cir suna nuna aikin da Ibrahim Traore ya yi na shekara 3 nan da ta wuce. Allah ya ƙara kawo mana gyara, tunda ƙasashen AES gaskiya mun gani yanzu babu wasa, komi ƙoƙari ake ana kamawa ana gyarawa. To muke fatan gyaran nan ya ƙara zuwa, musamman ma a ƙasar mu Niger, wurin shari'a, wurin adalci, wurin adalcin zamantakewa na cewa a kula da 'yan ƙasa, a ba su haƙƙinsu. Kuma insha Allah dai kam alheri ne ga ƙasar mu Niger zai zo, alheri ne ga ƙasashen mu na AES. Mu ci gaba mu ma 'yan ƙasa da aikin mu. Kamar yadda Captain Ibrahim Traore ya ce, babu abu mai mahimmanci wanda ya huce a yanzu dai mu wayar da kanmu, mu san me ya kamata mu ma ƙasarmu, kenan wajibinmu a ƙasa mu kare ta, mu ma kuma mu kula da kanmu, mu ma mu tashi mu yi aiki da kanmu, aiki da rashuwa duka mu nisance shi, sannan kuma mu san haƙƙinmu, shi ma dole ne mu sani. Tunda da sanin aiki da wayewar ƙwaƙwalwa shine yake sawa mu tashi mu bunƙasa ƙasar mu tare, kuma mu ci gaba da kama masu sojawanmu masu ba da rayuwansu dare da rana don kare ƙasashenmu. Sai mu haɗu da ku a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.